Nelson Mandela ya sadaukar da rayuwarsa wajen gwagwarmayar ƙwatar 'yancin baƙar fata da ƙasarsa ta Afirka ta Kudu. Ɗan gwagwarmayar kawar da wariyar launin fata ne, jagoran siyasa kuma mai bayar da tallafi, wanda ya zama shugaban ƙasa na farko da aka zaɓa ta hanyar dimokuraɗiyya a Afirka ta Kudu. Rayuwarsa ta kasance cike da gwagwarmaya da yaƙi da tsarin wariyar launin fata. An haifi Nelson Rolihlahla Mandela a ranar 18 ga Yulin 1918 a ƙauyen Mvezo na Afirka ta Kudu. Rayuwarsa ta farko ta kasance ƙarƙashin tasirin al'adun gargajiya na Xhosa. Shi ne na farko a danginsa da ya halarci makaranta, inda wani malaminsa ya ba shi sunan Ingilishi Nelson. Ya ci gaba da karatu a Jami'ar Fort Hare, ita ce kaɗai cibiyar kwana ga baƙar fata a Afirka ta Kudu a wancan lokaci, inda ya fara shiga harkokin siyasar ɗalibai. Bayan an kore shi daga jami'ar saboda shiga zanga-zangar ɗalibai, ya koma Johannesburg, inda ya fara karatun lauya a Jami'ar Witwatersrand. A wannan lokaci ne ya fara shiga siyasa sosai, inda ya shiga African National Congress, ANC, a shekarar 1944. Ya taimaka wajen kafa reshen matasa na jam'iyyar ANC, wato ANC Youth League, inda suka riƙa fafutukar ɗaukar matsayi mai tsauri wajen adawa da tsarin wariyar launin fata. Rayuwar Mandela ta zama wani ɓangare na yaƙi da tsarin wariyar launin fata wanda Turawa suka kafa domin tilasta tsauraran dokoki na raba ƙabilu da nuna bambanci. Baƙar fata da sauran ƙabilu a Afirka ta Kudu sun rasa 'yancinsu, ikon siyasa da damar samun ilimi, kiwon lafiya da sauran muhimman ayyuka. Tsawon shekaru 20 Mandela ya jagoranci gangamin lumana na neman sauyi. Shine shugaban gangamin nan na Defiance Campaign a 1952, wanda ya ƙalubalanci dokoki na rashin adalci. Haka kuma ya taka muhimmiyar rawa wajen tsara manufofin da ake kira Freedom Charter a shekarar 1955, wanda ya jajirce wajen kafuwar al'umma marar wariyar launin fata bisa tsarin dimokuraɗiyya. Bayan kisan kiyashin Sharpeville a shekarar 1960, inda 'yan sanda suka kashe baƙar fata 69, an haramta jam'iyyar ANC. Ganin cewa gangamin lumanar bai haifar da sakamakon da ake fata ba, Mandela ya taimaka wajen kafa Umkhonto we Sizwe, wato rundunar gwagwarmaya ta ANC. A wannan kadami ne Nelson Mandela ya riƙa wasan ɓuya, inda ya shahara da sunan Black Pimpernel saboda yadda yake tserewa kamun jami'an tsaro. A shekarar 1962 an kama Mandela, sannan daga baya aka gurfanar da shi a kotu bisa zargin lalata kadarori da kuma shirin kifar da gwamnati. A lokacin shari'ar ya gabatar da jawabi mai ƙarfi na tsawon sa'o'i 4 inda masu laifi ke zama, inda ya bayyana aniyarsa ta.